Assalamu alaikum jama'a masu kallonmu da sauraronmu. A yau ma za ku ga mun zo muku da wani sabon salo inda na zazzaga a kan abin hawa lungu da saƙo na cikin birnin Kano, inda aka saka dokar fita da mota ko da babur ko kuma a ce kar mutum ya buɗe kantinsa. Inda na zagaya unguwanni daban-daban, na zagaya dai nan ina wajen titin North West ne, na biyo ta wajejen Lina Event Center, inda na rinƙa cin karo da 'yan garuwa da kuma masu tafe suma a babur ɗin. Za ka ga sau da yawa mutane suna tafe ne a kan mashin ko za su ziyara ko kuma sun gaji da zaman gida. In ka duba za ka ga har a daidaita sahu ne, za ka ga wani tafe yake da ɗansa, wani a ƙafa, wani shi shi kaɗai. Wannan ce ma ta sa na murɗa mashin ɗina na ce bari in tafi zagayawa gari in ga yaya abin yake. Bayan tafiya ta ne a nan titin North West, na ga mota ta zo ta wuce ni, na ƙafa ya zo ya wuce ni. Har na zo daidai ƙofar North West, inda na ga babu kowa sai wasu yara wanda aƙalla za su kai su 10 suna zaune suna hirarsu a ƙofar North West, wato jami'ar Maitama Sule, Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano hanyar Kabuga. Za a ga mutane tare da almajirai ana huhutawa a nan wajejen. Inda na ci gaba da tafiya na ɗau hanyar 'yan rake, wato inda za a ce ƙofar Kansakali, junction ɗin ƙofar Kansakali. A nan ne na ga inda police suka ajiye gate, suka ɗan tattare haka da 'yan duwatsuna. In ka zo wucewa sai a tsaya a yi ma tambaya, shin daga ina kake, ina za ka? Sai ka ba su amsa, a zan je waje kaza ne, su ce to a dawo lafiya. Wannan shine yanayin da yake faruwa a cikin birnin Kano a kan tituna. Sai kuma batun da yake faruwa a cikin lunguna. In ka duba za ka ga mutane ne ake ta hira a gurare, kowa na sako irin zancensa da ya daɗe ma da fuskar mutanen da ka daɗe ba ka gansu ba. Za ka gani, sai dai in ka ɗan nemi mutum ka ɗan rasa kawai, to lallai fa da alama ya tafi kawai gida ya je ciwo abinci ne. Sau da yawa za ka ga majalisar mutane da ake zama ba a fito da ɗan abinci da za a ci, sai dai mai ƙoƙari daga ciki shine za ka ga ya fito da ruwa an shashsha. Amma fa in zai ci abinci kawai dai ka ga yayi ninja kawai. Can anjima ka gan shi kawai an zo an ci gaba da hira. A yi tatsuniya, a ba da labarin shuwagabanni, a ba da labarurrukan abubuwan da suka rinƙa wakana. Sai kuma wani labari da ya zo ba da daɗewa ba shine shugaban fadar gwamnatin Najeriya, gidan gwamnati, wato Abba Kyari, shi ma a yau Allah ya yi masa cikawa inda ya mutu. Za a ce jiya ma kenan ranar Juma'a da daddare, misalin ƙarfe 12:50 aka sanar Abba Kyari ya rasu. Allah ya ji ƙanshi da rahama. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Wannan matsala kuma da take faruwa, mutane suke cikin wani irin hali, Allah ya fitar da mu. Don in ka lura a nan ma za ka ga yara ne wanda ba su fi daga kusan shekara 9 zuwa ƙasa ba suke ta yin bol. Za ka ga wayannan, wannan ya buga wannan, wannan ya buga wannan, sai kuma ka ga wanda su ma manyan ne sun dawo daga yin bol ɗin. Haka dai Allah ya sauƙaƙa al'amarin, ba kamar inda muke ji a wasu state ɗin ba cewar ba shiga ba fita. Mutum yana da kayan abinci ma ashanarsa ta ƙare, ya rasa yadda zai samu ashanar da zai girka abinci, ko kuma wasu guraren da za ka ga cewar mutane sun rasa ruwan sha. Mu ma dai a nan Kano an ɗan rasa ruwan shan haka dai.
Ba sosai ba, amma dai yawancin gidajen ruwan sun fiffito don sabida su ba da gudunmawar ba da ruwan sabida mutane kar su galabaita su shiga wani irin hali. Wannan ce ta sa na zazzagaya gurare loko da saƙo don a ga yanda abin yake ciki. Inda can ma na sake samun wasu su ma manyan ne suna yin bol. Ana yin wayannan sun ci, wayannan su fita, wayannan su shiga, inda suka shafe awanni ana ta yin wannan. To irin wannan dai ya kamata dai a ce gwamnati tana lura da irin wannan. Don duk randa mutum ya rasa aiki sai ya ƙirƙiri wani aikin nashi. Haka daman zaman duniya yake, shi yasa ake son mutum kada ya zauna ba aiki. Yana da kyau mutane su yi ta istigfari da neman sauƙi, kasancewar wannan abun fa ba fa ƙarami ba ne. A ce da kasuwarka da aikinka an ce ma a'a ka kauce gefe ɗaya. Inda aka sassamu wasu masallatan su kuma a wasu guraren suka yi sallar Juma'a a kamsin salawati. Wasu kuma suka yi sallar Juma'ar a masallacin Juma'a wanda su ba su yadda sun bi wannan doka ta gwamnati ba. Su ma dai ana maganar an kakkama wasu daga cikinsu, kamar mu nan unguwar mu ma, inda aka kama wasu wanda ake zargin su ma da cewar sun yi sallar Juma'a a wani masallaci na kamsu salawati, inda ake zargin wajen har waje biyu ne ma, ba ma waje ɗaya ba. Gwamnati dai a bakinta ta yi bayanin cewar lallai ba za a yi sallar Juma'a ba sai an ga yadda wannan cuta ta kasance. Kasancewar cutar tana da sauƙin kama mutane, ta fi kama da mura 100%.
Rasha kenan.
Yanda mutum yake fama da mura, ita ma wannan cutar haka sau da yawa take kama mutane. Inda za ka ji sau da yawa ana maganar mutum yana tari, dama ya matsa gefe ko da kafin zuwan wannan cuta ne. Sabida ana iya ɗaukan cutar tarin ba da ɓata lokaci ba.
Jirgi ya zama fetal.
Ita kuma wannan ta fi ma wannan magana. Wannan titin kuma nan na ɗau titin nan ne na hanyar ƙofar Waika, inda na biyo shi na dawo. Nan dai ina kan hanyar titin gidan Dish ne, inda nake ta ganin masu kurar ruwa suna tafe a kan titin da kuma masu babura. Yawancin wasu 'yan kwantenonin dai ba a buɗe ba. Ko ka ga mutum a zaune sai ya gan shi dai kawai shi ma yana kallon titi ne, yana kallon layuka kawai. Duk da ranar da ake zambaɗawa, in ka lura za ka gani mutane suna zazzaune, wasu suna tura ruwa gashi nan suna shiga unguwanni haka. Inda gidajen ruwan ma za ka ga gashi nan sun ɗan buɗe suna ɗan babba mutane. Za ka ga wani ya ɗauko motarsa ya ɗan fita wani ziyara ne haka dai gashi nan dai. Muka yi ta gamuwa da mutane. Wannan motar ruwa ce ita ma ta tafi kaiwa wani wajen. Gashi nan masu tura ruwa ga na tafe a ƙasa da almajirai da sauransu. Wannan shine yanda ta kasance a ciki. Ko ana wani aikin ruwa ma dai kawai